Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Mu da muke ƙoƙarin mu gyara aure sai a ce yana ƙoƙarin ya rushe? Maganar gaskiya, daga yau Maryam ba za ki sake fita ba tare da izinin mijinki ba. Duk abin da ya dace ni zan je in anso, ki zaman ki.
Hakan ma ya fi, Umma. Hakan ma ni ya fi min kwanciyar hankali. Matukar aikin ba zai lalace ba, gwanda ki je da kanki, domin wallahi Umma, inda kin ga na fa ji jiki jiya. Irin tambayoyi da irin abubuwan da ya dinga mun, Umma, sai na gwammaci ma ni da na faɗa masa duk abin da yake faruwa.
Ta kin faɗa mashi? Amma dai ba ki faɗa mashin ba ko?
Haba Umma, kwantar da hankalinki. Ban faɗa masa ba. Bayan da kun gaya min ƙa'idodin aikin, ba ke kika ce idan na faɗa masa aikin ba zai yiwu ba? Ban faɗa masa ba. Yanzu ma bari in tashi in je in ɗauko kuɗi in baki. Sai ki je ki ba malamin, sai a siya sauran kayan aikin ko?
Yawwa, shi kenan. Allah ya ƙara rufa asiri. A'a. Ai ban ji daɗi.
Ya zaki ki hana ta fita? Zaman lafiya da muke ke nema musu? Ai burin ba zai cika ba idan ta daina fita.
Ba za ki gane komai ba. Sai a hankali. Da sannu zan nuna miki kaidina ya fi na shaiɗan da zuri'ar shi gabaki ɗaya. Sai na datse igiyar auren Rufa'i da Maryam. Ko da da igiya 1000 aka ƙulla shi. Zan jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Domin sai na datse igiyar auren Rufa'i da Maryam. Kuma ke za ki shiga cikin gidan. Kuma ko da da igiya 1000 aka ƙulla shi, sai na datse shi.
Kai Umma.
Kwantar da hankalinki yar autata. Dole ne yau.
Yawwa Umma, gashi 50,000 ne. Umma, idan ya harhaɗa miki sai ki karɓa ki taho da shi ko?
Yawwa, shi kenan. Allah, Allah, Allah Ubangiji, Allah ya rufe asiri, Allah ya sa wannan aiki da ake yi, Allah Ubangiji ka tabbatar mana da alheri. Allah ya sa a dace.
Kin san me nake tunani? Wallahi tun ɗazu shirin da na yi, Umma. Allah annabi nake wannan abin ya zama ƙarshe ne kawai. An gaji da zirga-zirgar nan. Ita ma Allah ya bata rabon nan, kowa ya huta, Umma.
Wallahi Wallahi.
Ta samu kwanciyar hankali. Yau kukan rana daban, safe daban, wallahi to sai ta nake ji.
A ce dai ganki da ɗan jariri ki ko jaririya a hannu, wayyo ne Allah. Amin dan sabba aiki.
Murja, Aiki kwantar da hankalinki. Ke fa a garin nan bani da kaman ku. Ina samun ɗa ko ya. Umma, ina ganin sunan ki ba.
A'a, kake wannan. Assalamu alaikum. Bari in tashi in ƙara Eh, to.
A da lafiya. A da lafiya.
Eh, insha Allah.
A da lafiya. Umma, ki gaishe shi.
Magani. Magani ake zuba wa ɗan nawa yake ci a cikin abincinsa? Taɗija. Ashe kuwa yau za a yi ta.
A'a, haba Hajiya, zauna. Zauna, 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 kwantar da hankalinki.
Ta.
Ai idan biki iya kama ɓarawo ba sai shi ya kama ki.
To ta yaya?
Hajiya, yanzu idan kika buɗi baki kika sanar da shi, kina zaton zai amince da maganar ki? Ai ba zai taɓa yadda ba. Zai ce kina ƙoƙarin ki raba shi da matar shi ne don kin ga cewar ba ta haihuwa. Ki bar shi kawai ya kama ta da hannun shi.
Ta yaya zai iya kama ta da hannunsa?
Hajjaji Makkatu, ni abin da na yi tunani ko kuma na ƙulla cewa ne bari in bari sai uwarta ta zo. Idan uwar ta zo gidan zan ce Murja ta je ta saurari abin da za su ƙulla. Ta nan gurin za mu san makaman kamawa.
Haka ne. Ba abin da zan ce da ke Umma sai dai in miki godiya. Yanzu dan Allah ba dan kuna tare da su kuna ganin abubuwan da yake faruwa ba Umma.
Ba shi kenan ba, magana ta riga ta yi nisa? Ta gama da shi a asiri ga baki ɗaya? Ta diririce min yaro?
Kwarai da gaske.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Umma, na gode, na gode.
Ai wannan yi wa kai ne hajiya. Ai ba komai. Na dawo. Baya nan? Yawwa. Ga su nan. Magunguna.
Umma, an samu maganin?
Ga su.
Wannan shi kenan ya zama na ƙarshe.
In Allah ya so ya yadda. Insha Allahu. Sai dai kuma mu saurara mu ji abin da zai biyo baya na alheri kuma insha Allahu. Kin gane? Yanda ya ce in faɗa miki, kar ki kuskure daidai da kwana ɗaya ba a so a kuskure shi har kwana 3. Insha Allahu in har aka bi yanda ya faɗa ka'idan nan, insha Allahu a wannan kwanakin za a samu ciki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah umma. Insha Allah inda ya faɗa haka zan yi, ba zan taɓa kuskurewa ba.
Allah ya jagora. Wannan. Kin gane shi? Kin ga yanda yake? A abinci za ki ringa zuba mai.
To.
Amma kar ki gumbuɗa yanda zai gani.
To.
Yawwa. Wannan shi kuma sai kin gama komai. Shi kuma zuba shi za ki yi a ruwa, ki tafasa shi kamar shayi. Sai ki zuba mai shi. Sai ki sa mai ɗan Lipton ɗin ma sai ya zama shayin.
Zan iya sa siga?
A'a, me zai hana?
To.
In kika zuba kullum, amma fa duk da daddare.
To.
Yawwa. Wannan shi kuma turare za a dinga yi. Ki samu garwashin ki sai ki ringa zubawa daidai ƙafafuwan shi za ki ringa mai turaren. Iya ƙafa kawai.
To.
Ki tabbatar da hayakin yana ratsa ƙafafuwan. Ya ce in Allah ya yarda wannan an yi an gama, babu wani magani kuma saura.
Shi kenan ƙarshen wahalar mu ya ƙare.
Shi kenan Ƙarshe kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai, Maryam. To amma wannan labari naki, to amma me yasa kin san ni abin da yake bani mamaki? Kowa ya tashi magana, in za a ce wani yayi wata wauta sai a ce Bafulatani. Shin wai me aka ɗau Bafulatani ne? Fulani yanzu fa suna da wayo, amma ban san me yasa kowa ya tashi baya sauke komansa sai ya sauke shi akan Bafulatani.
To bari ma in baka labari. Akwai wani lokaci da Bafulatani da Barbare za su yi tafiya. Kuma a motan haya ne, motan kasuwa. Suna tafiya, suna tafiya, ana ta hira, ana ta hira, Babarbaren nan yana ta tsokanin Bafulatanin nan. Yana ta tsokanin shi ta inda ya shiga ba nan yake fita ba. Yana cewa wa'e ka bari fa bana sho, wa'e ka bari fa bana sho. Ya ƙi ya bari, tun mutanen mota suna dariya har suka gaji suka daina yin dariya. Ana isowa sai suka ga 'yan sanda a tsatsaye akan titi. Sai a motan wani ya tambaya, lafiya wa'annan 'yan sandan? Sai wani ya ce masa, ah, baka san an yi fashi jiya a hanyar nan ba? Bafulatinin nan jin haka sai ya riƙe. Yana riƙewa ana zuwa ana haskawa ana waye, sai ya ce wa soja guda ɗaya, buɗan bakin Bafulatanin nan. Sai ya ce, oga, me kuke nema? Wa'anda suka yi fashi jiya da daddare? To mu ne, da ni da wannan. Aka sako da su, gaya maka, aka fara dukansu. Aka fara
To ai wannan sai dai a ce Bafulatani ya yi jarumta. Banda jarumi ba wanda soja zai tare shi ya ɗau laifin da bai ma yi ba ya ce ya yi, ai yadda za a yi.
Ai ko ya sha duka.
Ya kama ni shayin nan. Kin san ni yadda kika san na zauna da Larabawa. Idan ban sha shayin nan da kike bani ba, sai in ga na fara gani garara garara.
Kana ji? Ba ma shayi kawai ba, har da farfesu zan kawo maka.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin mijina.
Amma dai yanzu ka yarda da cewa ba sharri aka yi mata ba ko ƙazafi ko?
Umma, ai dama ban musa miki ba. Na tsinci kaina cikin ɗimuwa da damuwa mai yawa bisa wannan hali da Maryam take ciki. Na kasa fahimtar abin da yake faruwa, Umma. Ban san me yake faruwa ba.
To ina ma za ka sani? Ai ba za ka taɓa sanin halin Maryam ba daga nan har a busa ƙaho, har duniya ta watse. Ba za ka taɓa sani ba saboda kanka a dawware ike. Kanka a ɗimauce ike.
Ki yi haƙuri, Umma. Ki ɗan bani lokaci. Na tabbata da wani abu.
Ni kuma tsaya in gaya maka. Ni tsafin Maryam ba zai taɓa tasiri a kaina ba. Sai dai kai kuma ka nemi mafita. Kuma tsaya in gaya maka. Idan ni ce mahaifiyarka, ni na haife ka, to ina so in baka abu guda biyu. Ko ka saki Maryam, ko kuma ka yi aure. Idan ka ce ba za ka bi wannan umarni na ba, to zan sallama ka. Zan bar wa duniya kai da kai da Maryam.
A halin da nake ciki yanzu, Umma, ba ni da wata wacce zan ce zan aura ni a yanzu ma.
To ni ina da ita. Na ce ni ina da ita kuma na riga na kammala dukkan shiri na a kai. Sai in sallama wa duniya kai da kai da Maryam. Kuma ina so in gaya maka, idan baka bi abin da na ce maka ba, ba na fatan na ƙara ganin ka a nan gurin. Zan cire ka daga cikin cewa kai ɗana ne. Zan bar wa duniya kai da Maryam.
Rufa'i, ina gaya maka. Rufa'i, ka sallame ni ka gani, ba za ka dawo ka same ni a cikin gidanka ba. Wani irin cuta ne wannan, Rufa'i? A ce yau aurenka sauran kwana 5 sai yanzu za ka sanar da ni.
Ki yi haƙuri mara. Na kasa gaya miki ne saboda gudun kada ki hana ni aure kamar yadda kika saba yi.
Ni? Rufa'i, sharrin da zaka min kenan. Rufa'i, tun da muke da kai na taɓa hana ka yin aure. Good, na yadda wallahi. Na yadda daman haka maza suke wasunsu. Na cuta ne ku. Azzalumai ne ku. Daman namiji ya ɗauki mace kamar haja ce. Baya neman ta sai lokacin da wata buƙatar sa ya tashi.
Yanzu ma abin da ya sa na gaya miki, na yi la'akari da soyayya da take tsakanin mu da ki. Dan na ga bai dace in ci amanar soyayya ba. Shi sa na ga ya dace na sanar da ki. Ni ba zan ci amanar soyayya ba kamar yadda ke kika ci amanar soyayya.
Ba komai. Kai, wallahi tallahi Rufa'i baka isa ba.
Da ban kama ki kina samun magani a abinci ba da shayin da zan sha. Sannan da ban kama kina min turare irin naku na shedanu a kafafuwa na ba. To da za ki iya cewa sharri ne miki ko?
Rufa'i, kada ka mun mummunan fahimta. Wallahi na
Fitar da harshen ki. Kar ki rantse a cikin wannan al'amari, Maryam. Ba zan taɓa yadda da wata magana da za ta fito daga bakin azzaluman mace, muguwa, maha'inciya, macuciya irinki. Ki shirya tarbar amarya a gidan.
Rufa'i, Rufa'i. Na shiga uku na. Na shiga uku na. Na shiga uku na. Na jawo kaina masifa da hannuna. Ta ya zan wanke wannan zargin da mijina yake mu? Na rantse da Allah. Ban taɓa yin wani abu domin na cutar da soyayya kafar Rufa'i. Na rantse da Allah da Annabi. Rufa'i, ka yadda da ni, wallahi ban taɓa ba.
A'a, lafiya? Kawata, lafiya?
Murja, na shiga uku na. Rufa'i ya kusan kasara rayuwata. Wallahi kun kusan ku rasa ni.
Wai me yake faruwa dan Allah ki san da kin sanya ni cikin tashin hankali.
Murja aure Rufa'i ya ce zai ƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Aure zai yi? To wa zai aura?
Wallahi ban sani ba. Bai sanar da ni ba sai yanzu yake gaya min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga, dan Allah ki haƙuri, bari in kira Umma. Hello Umma.
Salamu alaikum. Kai, uwar gida sarautar mata. Na dai san baki bacci ba. Na san baki barci ba Maryam. Ba kya son kallon fuskata ne kawai. Ina so ki ɗauki wannan aure a matsayin ƙaddara ce.
Dakata malam. Dakata. Saboda ita ƙaddara ba ta da gata, ba ta da galihu, sai duk abin da aka ɗauko sai a ce ƙaddara. In dai ƙaddara ce ta saka kai aure, to ita ta rufe maka idon sanar da ni?
Zan so ki fahimce ni Maryam.
Babu wani abin da zan fahimta, babu wani sauran abin da ya rage daga bakinka wanda zaka faɗa min shi. Kaga Rufa'i, dan Allah ka yi haƙuri ka tashi ka fita ka bar min ɗakina. Matuƙar in ba so kake zuciya ta tafi sata na hana ka aiwatar da abin da kake so ka aiwatar da shi yau ba.
Shi kenan. Ya kazar kenan.
Kaza? Ai wannan kazan guba ce a gare ni. Rufa'i, Rufa'i. Tashi. Karɓi tsiyarka. Wace rana kaza ka za ta min a daren yau a cikin gidan nan? Babu wannan ranar. Don haka ka ɗauki tsiyarka, ba abin da zan yi da shi.
Wai ya haka ne kana faman tattare ka bani wajen gaida babbar yayata.
To na baki waje. Shige.
Murja? Rufa'i?
Maryam.
Kana nufin Murja ita ce amaryan da ka auro?
Ita ce abokiyar zamanki. Ina ganin babu wacce ya dace in auro miki domin ta taya ki zama illa Murja. Na san kun fahimci juna sosai. Ta san ki, kin san ta. To ina ganin zaman zai fi muku daɗi. Ya fi je in auro miki wata wacce baki san ta bata san ki ba, domin ina ganin kafin ku fahimci juna za a iya samun lokaci mai tsawo. Amma ki daure ki karɓe ta hannu biyu. Ko ya ke gani?
A'a.
Ba na ruwa mana, ya sauri mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗebo min ruwa a kicin, yi sauri mana.
Allah na gode maka. Allah kada ka tashi kafaɗin matan nan. Allah ka sanya ta wuce har abada. Hakan shine zai bani damar na cika burina na mallaki gidan nan kamar yadda nake so a cikin raina.
Yi sauri ki bar ruwan mana.
Kinga. Murja, bari in ɗauko mukullin mota sai mu kai ta asibiti ko? Sannu.
Ki haƙuri. Ban taɓa tunanin za mu haɗa kishi da ke ba, ƙawata. Ki fahimce ni. Zan miki bayanin yadda ya faru.
Lafiya? To ina kuma suka shiga? Lafiya? Maryam?
Ki tsaya mana. Ki tsaya.
An ki a tsayan.
Ki tsaya. Macuciya, maci amana, da ke da mahaifiyarki da yayarki kun yi asara. Abin da ba zan muku ba ne kuka min shi. Na yi da
An ki a tsaya. An ki a tsaya.
Lafiya? Kai, Maryam, me haka?
Ina son gyara aure na ba, wallahi ba ki saki mun kwanta. Tsoron ya Ko ina kallon darajar aure na ne.
Me haka ne?
Kin isa?
Ha, ha. Me haka? Kinga, kinga, kinga. Tsaya, tsaya, tsaya.
Kawai nake gani bari.
Haba Maryam.
Kin isa?
Tsaya, da Allah ya shiru. Me yake faruwa haka a gidan nan?
Kana gani tana mun gwalo? Kana gani?
Wanne irin gwalo? Kinga, na miki magana fa, ku bari da Allah.
Dan Allah dan Annabi, ya yanzu na mata gwalo.
Da Allah ki haƙuri.
Yaya?
Na rufe zaman lafiya da bata so a
Yaya?
A yi haƙuri.
Daman uwar ku ɗaya.
A yi haƙuri. Ah, Maryam, Maryam.
Daman uwar ku ɗaya, uwan ku ɗaya.
Da Allah ya
Ki kira shi da sunan shi, munafuka.
Yi haƙuri.
Munafuka.
Yi haƙuri. Ba na so in ƙara jin murya ki a nan. Da Allah kinka. Yanzu ke daɗin ki ne a ce makwabta sun ji hayaniya sun shigo cikin gidanmu?
Gwanda su ji, gwanda su ji, Rufa'i, gwanda su ji. Ai abun kunya gaba kuka bashi ba baya ba, daga kai har ita. Dan makwabta sun ji meye abun kunya, wallahi gwanda su ji.
To a yi haƙuri da yanzu. Ni na ce ki yi haƙuri a ban maganan nan da Allah. Mu koma ciki, mu ce mu shi.
Gwanda su ji. Ko kuma na yi kuwa na gaya wa jama'an anguwan nan irin cin mutuncin da kamun da cin amanan da kamun da wannan munafuka.
To aure haramun ne dama ka ce miki?
Ya isa, ya isa na ce. Ya isa mana.
Cin mutunci to ya ta haka ana ci mata mutunci.
Ka gani ko?
To ya isa. A'a, yi haƙuri.
Ba sa ki bace fa ni, ki bar ganin sa a tsakiya.
Yi haƙuri.
Ki bar ganin sa a tsakiya. Wallahi tallahi ba ba abin da zaki iya min.
Ya isa, ya isa. Ya isa. An yi haƙuri da Allah. Me amfani wannan rigimar da za a yi? Ya isa haka.
Na fi so na ji za a yi haƙuri ta daina mun gwalo, ni ba mahaukaciya ba ce.
To kan ƙara gani. Karan ƙara gani na gani.
Dan Allah dan Annabi, yanzu ka gana mata gwalo?
To ya isa ne. Ke yanzu ashe ba zan zo a cikin gidana in har in ce kada a yi a ce mun to ba?
Ai zai gani tunda makirai ne. Ai ba zai ga.
Muna cikin gida sai mutane sun shigo sun ji abin da yake faruwa a cikin gidana. Me ribar wannan abin aka yi shi yanzu a cikin gidan nan? Da Allah ya isa haka. A'a, ya isa.
Ni mahaukaciya ce?
Da Allah, da Allah, kin ga wuce mu shiga ciki. Wuce mu.
Mahaukaciya ce ni da zaki dinga
Tsaya a nan wajen kake biyu, wuce mu ci.
Banza mara mutunci.
Ya haƙuri.
Abun kunya ta yi abu.
Wuce, wuce mu je.
Kin ci amana, Allah ba zai ƙyale ki ba.
Wuce, wuce.
Amana.
Ki rufa mun ba ka ce ta yi shiru.
Amana.
To me zan maki? Eh? Ba kin mai da su iyayenki ba ƴan uwanki? Har za su ɗauke ki su kai ki gurin malaman tsibbu? To sai ki je su yi maki abin da za ki yi maki.
Mama, don girman Allah ki haƙuri.
Wallahi ni karan kaina na san na aikata kuskure, kuma na yi nadaman aikatawa. Ba na so na sake maimaita shi ko da a mafarki na ne. Wallahi mama, ba na son Rufa'i yanzu, ba na son na zauna a gidansa.
Idan za ki koma ɗakin mijinki, koma ɗakin mijinki. Domin zaman aure ai ba zaman jin daɗi ba ne, ibada ne. Domin ta haka ne za ki san hanyar da za ki gyara kurakuranki na baya kuma ki nemi afuwarsa. Kin ji abin da na gaya miki.
Mama, na fa gaya miki, na gaya miki halin Murjan nan da danginsu. Na gaya miki gaba ɗaya ba Allah a ransu. Wallahi mama, da wata zai auro min zan yi haƙuri na zauna da ita a cikin gidan nan. Amma fa Murja fa ya auro mama. Gwanda na bar musu gidan kawai tun kafin ya kassara ni.
Ai ba saurin karaya zaki ba. Dama abin da ake gudu kenan. Duk wanda ya bar Allah, dole Allah shi ma ya bar shi. Ki miƙa lamarinki ga Allah, shi zai biya miki bukatunki. Kuma kissar da suka yi suka kwaci miji, ke ba mace bace ba? Ba za ki san hanyar da za ki kwaci mijinki ba? Amma ban amince ki kauce a hanya ba. Kin ji na gaya miki.
Di, har yanzu baka gama aikin nan ba?
Ban gama ba.
To ka yi haƙuri ka bar shi, ka tashi mu je ka ci abinci saboda kada ya huce ko?
Na ƙoshi.
Di kenan. Wannan yana nuna min har yanzu kana fushi. Amma kuma na baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, kai na bisa wuyana.
Maryam, na yi matuƙar mamakin yadda rayuwarki ta canza cikin ƙanƙanin lokaci. Da wani ne ya gaya min cewa Maryam za ta iya canzawa, to babu makawa da zan masa masa. To sai gashi na gani da ido.
Amma Di, ka daina tuna irin wannan abubuwa. Ka watsar da abin da ya wuce a cikin zuciyarka. Ka ɗauka cewa har yanzu Maryam ɗinka ce, ita ce dai ta da, ita ce yanzu. Mai ƙaunarka, mai shirin kyautata maka.
To abokiyar zaman taki kuma?
Ina ruwanka kake neman shiga tsakaninmu? Tana can, kai dai kawai ka taso mu je yanzu ka ci abinci.
Mu je bayan nan fitowa.
Ƙafa na ƙafanka.
Zan fito yanzu, ina so in kammala.
Don Allah Di, ka tashi mu tafi.
Au, hakin fito?
Da jiran ki zan tsaya yi.
To sannan ki da hutawa.
Har yanzu nake maganan bari na shiga ɗakin ki na kira ki.
Ai baki sani ba. Har ma na soko. Zan ƙara sosai na manta da waya, na sake haura na je na ɗau wayata.
Ai daidai.
Har ya dawo? Amma to gaskiya yau ya dawo gida da wuri.
Ni ma haka na ce masa. Na ce masa ya dawo da wuri.
To yanzu ina yake?
Ya fita. Ko so kike in tare shi in ji ina zai je? To ko ina ya je ma ni ina ruwa na tunda ba a ɗaki na yake ba.
To Allah da shi lafiya.
Amin.
An saya min lemon mana ko dai rowa ne. Ko ke da shi ne ban gane yadda abin yake nufi ba ne.
Ba fa ni na sa miki ciwon nan ba.
A.
Na zuba miki. Bismillah.
Kai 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 kai. Gaskiya lemon nan yayi sanyi sosai.
To baki da lafiya ba dole ki ji lemo ya miki sanyi ba.
A'a. Wai ba dun wai yayi sanyi ban so ba. Na fi son in sha lemo in ji shi yayi sanyi sosai.
Awa ba.
Wallahi.
To shikenan. Ni na ci girman sai ki shanye ga baki ɗaya.
Ai haka?
Ah. To ya zan yi?
Karfa ne wa lemon nan shan yunwa. A gaskiya zan ƙara.
Kan gidi ake ji mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Kin san matsalar shan abin sanyi kenan. Wallahi har ya kashin jiki. Yanzu gaba ɗaya ba bacci ma nake jikin kan gudan zan ma kama. Hawa. Hawa ba wa iya shan shi ba.
Ah, to ki shiga cikin mana ki je ki kwanta.
Haka kawai ki mun waye kina shan fresh air? Ai ma sai dai in zuƙa. Yanzu abin da za a yi. In ki tashi shiga da Allah ki dan mun magana bari in dan rinsa ku. Hora, a hora kaɗan. In so idan in da ki fito sai in yi saboda suna fresh sosai.
Murja? Murja? Ni daɗina da gobe saurin zuwa. Lokaci yayi na ɗaukan fansa Murja. Ni ma Allah ne ya ara min dama. Wai na ɗan taɓa irin abin da kuke taɓawa koma. Sannu da dawowa. Na ga ka gaji. Mu shiga ciki ka watsa ruwa ko?
Yau ya na ga kike kaɗai a zaune, ina ita Murja ɗin? Ko yau babu hirar nan da aka saba ne ta dare?
Ka ji ka. To ba rashin baku dawo da wuri ba ne ni ma na zo na zauna a nan wajen ina huta saboda ba mai taya ni hira. Ba tare kuka fita da ita ba? Ni ma rashin bata nan ne na fito waje na zauna ni kaɗai.
Kin ga, da Allah an wasa kike min ki daina. Wanda irin na ɗauke ta. Yanzu fa na shigo gidan nan nake tambaye ki saboda na saba ganin ku tare ana.
A'a. Da Allah ka ga dan Allah Rufa'i, in wasa kake yi ka daina. Dan Allah bana son irin wannan wasan. Ya za a yi ka ɗauki baiwa Allah nan ta shiga ta ce mun kana jiran ta a waje za ku wuce, in ka dawo daga gun aiki za ka biya ka ɗauko ta ku dawo tare.
Kin ga Maryam, idan wasa kike mun, da Allah wannan ba wasa ba ne. Tana ciki ne ko kuma kina so ki ce min abin da yake faɗa da gaske kike?
Ha ba Rufa'i, ina fa ji fa, ina jin ƙarar motan ku fa lokacin da kuka juya fa kuka tafi fa. A da Allah ba na son irin wannan abu. To shikenan, na ji baka san wannan ba. Kana nufin fitan da ta yi jiya ma ba tare kuka fita ba?
Jiya?
Rufa'i kenan. Jiya ta fita, yau ta fita, shekaran jiya ta fita, duka ce mun ba inda ka je da ita?
Ni na fita da Murja daga cikin gidan nan?
Kina cikin gidan nan, me kike da baki san sanda na fita da ita ba? Ta ce jiya da shekaran jiya ne na fita da ita? To ina so ki sani ƙarya take min. Ƙarya take min, munafuka. Kuma duk inda take zuwa za ta gaya min inda take zuwa.
Wai Rufa'i, tsakani da Allah da gaske kake ko zafin kai dai ka ɗibo?
A'a, za ta gaya inda take zuwa. Maryam. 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 Buɗe.
Kai baka kwanta ba.
To wace kwanciya zan yi? Har yanzu fa yarinyar nan bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Ina na ganta.
To a ina ta tsaya, bata san dare yayi ba ne?
Ko ma a ina ta tsaya. Ba zan lamunci wannan iskancin a gidan nan ba. Wallahi ba zan lamunta.
Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Wannan ba fa abin da zaka tada hankali ba ne. Kawai ka kira wayanta. Wataƙila wani abu ne ya tsaye da ita ko kuma wani mummunan abu ya faru da ita.
Ba zan kira ba.
Ba halinka ba ne wannan. Ban san ka da irin wannan ɗabi'un ba. Don Allah ka sa wa zuciyarka salama. Kai haƙuri ka kira biyawar Allah nan, ka kira wayarta. Don Allah ka kira. Don Allah.
Halo, halo Murja. Waye wannan, wa ke magana ne? Ina ne wayar?
Kashewa suka yi?
Sun kashe. Muryar namiji na ji.
Namiji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan Murja wani abu ya faru da ita tun da ka ji wayanta a hannun maza. Mahmud ka
Babu abin da ya faru da ita. Dama zuciyata ta daɗe tana saƙa min abubuwa akan Murja. Ni nake dakatar da zuciyata. Amma in zan ba zuciyata dama akan hasashen da take akan Murja. Wannan shi ne, ki koma ki kwanta.
Na roƙe ka, na roƙe ka don Allah kada ka yanke mummunan hukunci a kanta. Ka san me ya faru ba Rufa'i.
Rufa'i, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi tare muka fita da ita, kuma na tabbatar da sai ta shigo cikin gidan nan wallahi. Da ido a ido tare muka sai ta shigo, a ido na ta shigo wallahi.
Haba Umma, ya hankali zai ɗauki haka? Idan yau tare kuka fita da ita, kuka dawo tare da ita cikin gidan. Jiya da shekaran jiya da duk sauran kwanakin baya, tare kuke fita da ita?
Ai ba wannan ya kamata kai korafi ba. Kamata ya ka tambaye su ina suke zuwa. Ai duk uwar kirki ba za ta taɓa ɗaukan ‘yarta ta dinga yawo da ita ba tare da izinin mijinta ba.
Wataƙila gun malamin da take kai ni ne shine ta ɗauki Murjan suke zuwa can.
Umma, ashe yanzu duk malaman da Maryam take bi ke kike sa da sa hannunki a ciki?
Eh mana. Ita ta ce min wai tana da wani kakanta malami ne mai ba da maganin aihuwa. Shine sai suka ɗauke ni suka kai ni gunshi akan zai dinga ban maganin aihuwa. Yau mu je da ita, gobe ta je ita kaɗai. Shine da na ce zan faɗa Rufa, ita ce wai kan na faɗa mishi, ba ta ma so kowa ya sani. Bani maganin da ta yi na ƙarshe. Shine sai ta ce min wai na sa wa Rufa'i a cikin shayi ya sha. Ta bani wani turare ta ce wai na turara masa a wajen kafan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ashe duk abin da Maryam take aikatawa ke kike kaita?
Ni dai gaskiya dan Allah dan Annabi ba wannan ma fa ya kamata ma a tattauna ba. Me ake ciki ne wai da magana 'yata tukuna? A wani hali take ciki? Eh?
Yarki tana can wajen saurayinta. Dan a yanzu hakan an buga wayar ta ma shi yake ɗauka.
A'a. Ba gurin saurayinta take ba. Wallahi wannan ba saurayinta ba ne ba. Da muka malamin da muka je gurin shi shine babu abin da za a bashi. Ta bar wayarta a gurin shi wallahi. Manta ta ma ba ta cire layin ta ba a ciki. Kuma wallahi ba ta bin maza ma, ba ta bin maza.
Haka ne, in ma ba ta bin maza, ai kuwa tana bin bokaye. Wallahi raɓarku ai bala'i ne da masifa. Kawai yara suna zaman su lami lafiya kika zo kuka hargatsa musu cikin gida. Rufa'i, ni kai mata duk abin da za ka yi wa ‘yarta. Ba sa hannuna ba kafata. Duk abin da za ka yanke mata hukunci ka yanke, kaga tafiya ta.
Umma, wayanki.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri.
Kin ga da Allah saurara mu, Umma. Ina so ki gaya wa ‘yarki a duk sanda ta dawo ta tattara kayanta ta bar min gidana. Na kwance igiyar aure na guda biyu a kanta.
Kai wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka tsaya ka ji billahi lazi. Maryam, yin gaggawa.
Ke yana nufin ya sake ta.
Na sani. Ki Maryam.
Ki Allah rufa min baki. Ai da ramin mugunta ƙurarriya ne. Kuma na yaro kyau yake baya kargo in ji Hausawa. Kin nemi tozarta min asiri, gashi nan Allah ya tona naku.
Maryam.
Ya na ga ku jikun jikun?
Ban sani ba. Gidan uban wa kika je kika kwana?
Kwana kuma? Babu fa inda na je.
Kar ki rena mana hankali mana. Ya tun jiya ana neman ki sai yanzu aka ce mana gashi na an ganki kin dawo kina tangaɗi. Gidan uban wa kika je kika kwana?
Wai ni? Wallahi ban je ko ina ba, Umma.
Ni ya kamata ku tambaya ba ita ba, domin ita tun jiya take cikin maye. Ni ne na sa mata maganin bacci a cikin lemo ta sha ta bugu.
Ƙarya kike munafuka. Allah ya toni asirinki. Wallahi ba zai kin maimaita wannan jawabin a gaban mijinki da kuma hukuma. Ba za mu taɓa ƙyale ki ba. Haka kawai su dare kika sa yi wa yarinyar nan saki biyu ba akan hakinta ba.
A'a a'a. Baiwa Allah, kwantar da hankalinki. A shirye nake na amsa hakan. Matukar za ku iya amsa laifukanku da kuka yi na yunkurin kashe min mijina a lokacin da yake kwanan ɗakina, domin ku ɗaura kisan nasa a kaina, ni ma a kashe ni don ku mallaki dukiyarsa, saboda an ce baya aihuwa. In dai har za ku iya yin haka, ni me zai hana ba zan iya zuba mata magani a cikin lemo ba?
Ƙarya kike yi munafuka.
Na gama faɗan abin da zan faɗa. In dai ba ku da abin da za ku faɗa, sai an jima.
Kuma kin cuce ni, kin cuce rayuwata. Kin raba ni da mijina, kin raba ni da auren da na samu da kyar. Yanzu wa zai aure ni? Da kin bari na zauna lafiya da anti hakan zai faru.
Kwantar da hankalinki yarinya. Me aka yi da maza? A yanzu ma aka fara.